An fifita jama'u wanda suka fara karɓar addinin musulunci bisabaki saboda rigaya shiga addinin musulunci da suka. Akwai kashi na fari wanda su suka fara shiga musulunci, wanda ya haɗa da Sayyidana na Khadija radiyallahu ta'ala anha, sai Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, sai Sayyidina Zaid bin Harisa, sai kuma Sayyidina Abubakar Siddiq, sarkin masoya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda kiransa Abubakar Siddiq. Wata Sayyidana na Aisha take fahari kata ita matar annabi ce, babanta a ita matar annabi ce, kuma sahabiyar Rasulullahi ce, babanta abokin annabi kuma sahabin annabi, babanta sahabiya ce, kakarta sahabiya ce, kakarta sahabi ne, wa'i kamata sai a yi shiru. Ita sahabiya, babanta sahabiya, babanta sahabi, kakanta sahabi, kakarta ma sahabiya. To shi wannan shi ne sayyidina Abubakar, shi abokin manzan Allah ne, ma'aiki da shekara 2 ya girme shi. An aiko ma'aiki a ɗan shekara 40, shi kuma yana ɗan shekara 8, a shekara 38 a duniya. Mutumin kirki, tun a jahiliya bai taɓa shan giya ba, ba a taɓa ganin sai yana bauta ga wani, yana sujada ga wani gunki ba. Ya fi a cikin Ƙuraishawa shi cikakken Baƙuraishe ne da aka san shi da girma da taimakon mutane. Yana son manzon Allah da kyau, ba ya yarda da gaskiyar Rasulullah. An taɓa tambayar sa me isa ba ka shan giya? Yace me yasa zan sha giya? Ni da daga wanda ya sha giya ya zo ya yi ba haya, ya zauna gindin ba hayansa, yana kallon ba hayar tasa, sai ya lakato ba hayar nan kamar zai sa a baki, in ya ji wani kuma sai ya kwaɗa fuskar sai ya karkaɗawa, ya girgiza kansa ya fasa. Tun daga lokacin ne wa kaina alƙawari ba ni ba ɗanɗanon giya. Gashi kuma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da haramta ta. Ya yi tafiya, ya yi mafarki, an fassara masa mafarkin da cewar lallai akwai annabin da aka aiko a cikin garin. Ya dawo daga tafiyar, yana zuwa cikin gari ya samu labari. To shi gashi mutum ne shi abun ƙauna a cikin dangi, mai sauƙin ɗabi'a, mai kyawun mu'amala da mutane, mafi ƙarfin nasaba da Ƙuraishu a cikin Ƙuraishawa, mafi kuma sanin, ya fi kuma Ƙurayshawan sanin mai ikamata da ita a hankin kanta na daga alkhairi ko waninta. Yana zuwa sai izarci, an ci wannan Zaidu bin Haris ɗin ya tambaya, yaya maganar manzancin manzan Allah? Suna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne? Ya amsa masa, eh, manzan Allah ne. Ita bai sai na Ali lokacin waye kuma musulmi ya tambaya, sai to ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi na ji na iso da na ji bayanin cewar an ce ka ce kai annabin Allah ne, Allah ya turo ka kai kiran mutane zuwa bauta musu, yaya manufar addinin yake? Yace i ni annabin Allah ne, an turo ni in kiran mutane zuwa ɗayan ta Ubangiji, bautawa Allah ba tare sun tara shi da wani ba, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. A take ita ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine ma'aiki ke cewa ba wanda na kira Ya karɓa addini na ba tare da matsi ko wahalarwa ba irin sai na Abubakar. Wani ƙaunin kuma an ce ma'ai sai na Abubakar ya tambayi manzon Allah, hallaka min ayatin tadullu ala annaka nabiyullah, kana da wata mu'jiza za ta gaya min, za ta nuna min cewa kai annabin Allah ne? Ya ce i, kafin mu'jiza yaya mafarkin da kai kaza da kaza? Sai na Abubakar ya bushe da dariya, ya ce haka yake, tabbas kai annabin Allah ne. Annabi yana jin daɗin musuluncin sai na Abubakar, mawadaci ne, ɗan kirki, mai girma, abin girmamawa tsakanin dangin gabaki ɗaya, abin girmamawa ne da kyau a cikin dangin. Shi ne ma a hadisin Abu Darda yake cewa manzon Allah sallama yake cewa inna Allaha ba'athani ilaykum fa qultum kadzabtu wa qala Abu Bakr saddaqtu wa awsani bi nafsihi wa malihi. Annabi sallama yake cewa Allah ya turo ni gare ku da addini, da gani kuka ce abin da na zo da shi ƙarya ne, wanda ya ce min gaskiya nake sai na Abubakar ne, ya taimake ni da kansa, ya taimake ni da dukiyarsa. Tun daga lokacin sai na Abubakar sai ya kyala komai, sai ya ɗanfare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda annabi zai motsa da sai na Abubakar Siddiq, sai annabi ya samu ƙwarin gwiwar kiran mutane. Sai na Abubakar shi ma ya shagaltu da kiran na kusa da shi. Kaga Zubairu bin al-Awwam dan uwan Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, dan Safiya ce, ita kuma Safiya yar Abdul Muttalib ce, amma a hannun sai na Abubakar ya musulunta. Sai Abubakar ne ya kawo cikin addinin musulunci. Ka duba sai na Uthman bin Affan, inda suke da manzon Allah, amma abokin business, abokin kasuwanci sai na Abubakar ne. Sai na Abubakar shi ne ya kawo shi addinin musulunci. Ka tuna Talha bin Ubaidullah, shi ma yadda yake, shi ma shi ne sai na Abubakar ne ya kawo shi addinin musulunci. Ka tuna Sa'ad bin Abi Waqas, to shi ma wannan sayyidina Abubakar Siddiq shi ne ya kawo shi cikin addinin musulunci. Sadaukin nan, ina nufin mai arzikin nan na manzan Allah, Allah ya kiyasa muloniyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga ashirin bashi na biljanna, shi ne Abdulrahman bin Auf. Shi ma sayyidina Abubakar shi ya kawo shi addinin musulunci. Abokinsa ne kud da kud, abokinsa na Abubakar ne kud da kud. Haka ma'aiki ya tsaya da addinin sai na Abubakar, kuma yake ta mara masa baya ta ko'ina, ya ɗau dukiyarsa dirham 40,000 ya ajiye, gashi nan ɗan Abdullahi, ka yi abin da kake so da ita wajen kiran mutane zuwa addinin musulunci. Har ana faɗin jahidu bi amwalikum wa anfusikum, shi da dukiyar sai na Ali, sai na Abubakar da dukiyar gashi yake da kuma kansa yi yake, tunda kirawo ana ai ba dukiya ba ce, abu ne da yi bin nafs, kuma dukiyarsa ya ajiye. Har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abi Bakar, babu dukiyar wanda ta amfanar da ni kamar yadda dukiyar sayyidina Abubakar Siddiqu ta amfanar da ni, ta amfanar da ni. An tambayi sai na Ali karamallahu wajhahu, wane ne mafi sadaukantaka ku? Yace Abubakar. Kamar ya ce shine farkon wanda ya fara tarewa manzon Allah fada, wanda ya tsaya kai da fata ba yadda za a yi a cutar da sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.